Wannan da ya ƙagi bayi ba don komai ba sai don su yi bauta gare shi. Tabbata ga fiyayye zaɓaɓɓe kasanmu cikin annabawa, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da iyalansa da kuma sahabbansa da waɗanda suka biyo bayan su da kyautatawa har zuwa ranar alkiyama. ‘Yan uwa, bayan godiya shiryar da mu ga addinin Musulunci, ya kuma cika ni'imarsa gare mu ta hanyar yin imani, ya kuma sanya mana cikin kowane lokaci akwai wata gaba, akwai wata dama Allah yana ba mu dan mu nemi kusanci zuwa gare shi subhanahu wa ta'ala. ‘Yan uwa, daga cikin wannan dama da Allah yake ba mu su ne wa'annan kwanaki masu tsada na Zulhijja, wanda a cikinsu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar bisa kyawawan aiki a cikinsu, tun daga karatun Alƙur'ani da yawaita kabbara da kuma yawaita azumtar wannan ranaku. ‘Yan uwa, ba dan komai Allah ya mana wannan ba sai dan Allah yana nufin mu da alkhairi, mu al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. ‘Yan uwa, mu sani lalle yin layya wata sha'ira ce, wata alama ce daga cikin alamomi na addinin Musulunci, kuma sunna ce mai ƙarfi mu'akkada daga annabin tsira, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya tabbata a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ke cewa: Ma amila ibnu adama yawman na'ari amalan ahabba ila Allah min ihraqid dam. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce babu wani aiki da ɗan adam zai yi a ranar Idi, a ranar yanka, wannan aiki kuma mafi soyuwa zuwa ga Allah fiye da zub da jini da zai yi, shine fiye da layya da zai yi. Amma ‘yan uwa, mu sani cewa ba wai Allah ya ba mu dama ba ne, ya ba mu dukiya don mi layya, mu zubar da jini, mu nuna alfahari, mu nuna kuɗi, mu nuna cewa ai mu ne muka yanka sa, mu ne muka yanka raƙumi, duk unguwar ba wanda ya kai mu yanka. Ba shine hikimar Allah ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi, ya ce: "Lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum." Ba komai ne yake samun Allah na zub da jini da kuke yi ba, baya samun Allah wannan. Wannan baya kaiwa zuwa ga Allah, ko kuma a'a, naman abin layyanku da kuka yanka ba shi ke kaiwa zuwa ga Allah ba. Abin da ke kaiwa zuwa ga Allah shine tsoron Allah. Kayi dan Allah, kayi bisa kamanta umarnin Allah, ka nufaci neman kusanci zuwa ga Allah cikin wannan abu da za ka yi. To wannan shine abin da Allah subhanahu wa ta'ala ke buƙata daga gare ka, ɗan uwa. Mu sani cewa daga cikin hukunce-hukuncen wannan abin yanka, mu sani cewa ana yanka shi ne bayan sallar Idi. Sa'an nan baka zuwa ka fara yankawa kafin sallar Idi, sai liman ya yanka. Ana so idan za ka fito a wannan rana, ɗan uwa, ka ci kwalliya, ka ci ado, kuma ka fito kana kababbari, tare da cewa yanzu waɗansu sun ɗauka kamar ƙauyanci ne. Wallahi sunna ne. Ka dinga ɗaga murya kana gode wa Allah, kana kabbara ga Allah, saboda tuna ni'imar da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ma. Ɗan uwa, cikin bayyanawa akwai tunatar da ɗan uwanka. Ta yi wannan bai ma san ana wannan kabbarar ba, ta yi kawai shi ya ɗauka fitowa ake aje masallaci ai sallah. Cikin bayyanawarka saƙo ne zuwa ga wannan ɗan uwa na kusa da kai. Ƙila ma ya sani amma ya manta. Shi yasa daga cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai yawaita kababbari a cikin waɗannan kwanaki masu tsada, masu mahimmanci, wanda Allah subhanahu wa ta'ala sai da ya rantsuwa da su saboda girmansu da darajarsu a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma kabarbarin nan ba iyaka ranar sallah ba ne, tun daga tsayuwar watan ake so mutum ya yawaita kabarbarin nan har izuwa ranar sallah. In ranar sallah ta yi haka, in ya zo cikin masallaci ya ta maimaitawa har limami ya zo. Sa'an nan kabarbarin nan a wannan babbar sallar suna kaiwa ne har rana na uku cikin faɗuwar rana.
Cikin faɗuwar rana na uku na ayyamu tashriq, wanda ayyamu tashriq Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayyamu aklin wa shurbin wa zikrullahi ta'ala. Yace kwanaki ne waɗanda suke na ci da sha da kuma ambatan Allah. Shi yasa dukkanin gurbi na sallah ta farilla bayan ranar sallah ana bibiyar su da wa'annan kabarbari ne, ba don komai ba sai don godiya ga Allah. Su waɗanda suke masu aikin hajji suna Mina, suna gurin jifan wato Jamratul Aqaba, suna nan su ma suna bautar Allah, kai ma kana nan kana bautar Allah. Sun yanka hadaya, kai ma ka zo nan ka yi yanka, duk ba don komai ba sai don neman kusanci zuwa ga Allah. Wannan rana ta Arfa rana ce wacce take cikin ranaku da Allah ke alfahari da su ga bayinsa. Rana ce wacce take da matsayi da mahimmanci wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi. Dukkanin wata addu'a da ɗan adam zai yi, babu mafi alkhairin addu'a irin wannan addu'a ta ranar Arfa. Shi yasa ɗan uwa, kana da buƙatu, ina da buƙatu, yi ƙoƙari ka gaya wa Allah a wannan dama. Allah yana jin mu. ‘Yan uwa, dangane da abin da za a yanka, kamar yadda muka faɗi, abin da Allah ke buƙata daga bayi shine tsoron Allah. Kada mutum ya ringa alfahari ta hanyar shi ya yanka babban abu, amma ƙila in ka bibiya maƙotansa duk suna cikin damuwa. Wannan ba shi daga cikin tsarin Musulunci. Da a ce za a samu ci gaba cikin unguwa, a ringa aunawa, ana kula, ana kula, a auna wane gida ne suke da ƙaramin ƙarfi, wane gida ne ba su yi wannan layya ba, wane gida ne suke buƙatar taimako a wannan rana. A ce akwai waɗansu mutanen kirki cikin unguwa waɗanda za su shigar da farin ciki cikin talakawa, za su shigar da farin ciki zukatan talakawa, za su sa suna alfahari da wannan rana. Ina ma a samu waɗannan bayin Allah. Haka addinin Musulunci ya tsara. Ɗan uwa, kada kai ka ce ka yi wa yaranka, yaran maƙotanka ko oho, ai ka yi ne don bautar Allah. To kai karan kanka wancan abu da za ka yi na kyautatawa shi ya fi daraja, ya fi kima a gaban Allah. Saboda wanda ka bayar shi ne ka san ka gobe alƙiyama, amma wanda ka ci ka ƙasar da shi. Shi yasa ‘yan uwa a dage. Sa'an nan ‘yan uwa, dangane da abubuwan da za a yanka, ana so a sama a zaɓa. An gane, kada mutum ya yanka abin da shi karan kansa in an bashi yana rintsa ido zai karɓa. Allah baya son wannan. Shi yasa shari'a ta yi tanadi dangane da abubuwa na dabbobin ni'ima da ya kamata a yanka ko ya zama wajibi a yanka su. In mutum bai yanka su ba, to wannan bai kamanta umarnin Allah ba. Kamar misali rago, an gane, ko tinkiya, malama sun yi magana. Mafi ƙaranci alal aqal shine ya cika shekara 1, shine ya cika shekara 1. Sa'an nan irin ɗan bunsuru, mafi ƙaranci shine ya cika shekara 2, ko da ya shiga ta gaba babu damuwa, amma dai ya cika shekara 2. Idan kuma a sa ne ko kuma saniya za a yanka, lalle wajibi ne, dole ne ta zamanto ta cika shekara 2 ko ma tana harin ta uku. Haka kuma idan raƙumi ne, lallai wajibi ne ya cika shekaru guda 5. Shi yasa ‘yan uwa a kula. Sa'an nan gurin yankan nan ba a samun makauniya ko kuma wacce take da matsala a ido ko kuma take da matsaloli a gaɓanta ko wacce take gurguwa ko wanda yake gurgu, wanda wannan gurgancin ya riga ya bayyana. Allah baya son irin wannan. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Allah ya ce ba za ku taɓa samun lada na kyawawan ayyuka nagartattu ba har sai kun ciyar daga abin da kuke so. To shi yasa ɗan uwa lalle a kula. Ba za a je a samo wacce ba ta da tsoka ba, ramammiya, tana tafiya kamar ta faɗi, a ce wannan za a ba wa Allah. Allah ya riga ya yi tsari, in kana son ladan Allah dole ka bi umarnin Allah. Shi yasa ‘yan uwa a kula dangane da abubuwan da muka yi bayani.
na waɗanda za a yanka daga cikin dabbobi na ni'ima. Ba a yanka mara lafiya, ba a yanka ramammiya, ba a yanka gurguwa, ba a yanka wacce take da ido ɗaya ko ba ta da ido. Kuma ana so in mutum ya yanka ya ci daga wannan abin da ya yanka. Ana so ya yi kyauta da shi, ya yi sadaka da shi. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi. Allah ya ce: "Fakulu minha wa at'imul ba'is al-faqir." Allah ya ce ku ci daga shi wannan dabba na layya da kuka yi, sa'annan kuma ku ci yadda talakawa daga cikin wannan ababen da kuka yi na layya. ‘Yan uwa na imani, mu sani cewa lallai wannan layya sunna ce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya tabbata a hadisi, annabin tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya yanka raguna guda biyu, jibga-jibga, manya-manya. Sa'annan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Dahu wa tayyibu anfusakum." Ya ce ku yi layya, ku kyautata zukatanku da wannan layyar da za ku yi. Ya ce: "Fa innahu ma min muslim yastaqbilu bi dhabi'atihi alqiblata illa kana damuha wa farsuha wa sufuha hasanatin fi mizanihi yawm alqiyama." Yace saboda babu wani musulmi da zai fuskantar da abin yankansa zuwa alƙibla face wannan jinin da ya yanka, face wannan fatar na abin da ya yanka ya zamanto masa kyawawan aiki ne a cikin mizaninsa ranar alkiyama. Shi yasa ƴan uwa, ba ƙaramin falala ne da shi ba. In dai Allah ya hore ma, kana da dama ka yi, yi ƙoƙari ka bautata wa Allah ta wannan layya. Sa'an nan ƴan uwa, ana so idan an zo wannan yanka, mai shi ya fuskantar da abin yankansa zuwa ga alƙibla, sa'an nan ya tabbata ya wasa wuƙar yankan. Wata wuƙar ana gigarawa tana ƙiƙi-ƙiƙi. Ɗan uwa, ka ji tausayi, ba haka ne tsarin Allah ba. Shi yasa za mu gani cewa ko da a ce mutum kisa ya yi, ba a duban hanyar da ya kashe, a ce shi ma wannan hanyar za a bi da shi a kashe shi. Saboda Allah ya yi umarni na in kisa za a yi a kyautata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗayanku ya wasa abin yankansa saboda ya hutar da abin da zai yanka. Shi yasa ‘yan uwa, a samu wuƙa mai kaifi, a fuskantar da wannan abin yanka zuwa ga alƙibla, sa'annan a ambaci Allah, sa'annan mai shi ya ce: "Allahumma taqabbal minni, Allah ka karɓa daga gare ni." Kuma mu sani cewa ‘yan uwa, daga cikin abubuwan da ya kamata mu kula da su, ba a siyar da wani abu daga cikin wannan abin layya, ba a siyarwa. Ba ka cewa za ka ɗau fata ka je ka siyar. Haka kuma ba a sa wani abu daga cikin wannan layyar, ko fata ko nama ko kai da ƙafafu, a ce lada ne ga wannan wanda ya yi fiɗa, lada ne ga wannan wanda ya yi wannan yanka. Ba a haka, ba a haka. Allahumma sai dai idan malami ne ya yanka ma, kai nufin kyautatawa gare shi, kuma shi ma kakka sa wai a'a ladan yanka ka bashi. Ba a ba da lada cikin wannan abu, sai dai ka bashi ladan sadaka, yanda ko bai ma ba za ka iya ka ɗauka ka bashi. Kuma sunna so ake ma mutum ya yanka da kansa, sunna so ake mutum ya yanka da kansa. Sa'annan kuma kada ya sanya wani abu ko fata ko kai da ƙafa ya ce to kai da kai fiɗa ga ladanka, ba a haka. Dole ne ya cire a kuɗinsa sannan ya biya. Abin da ake so shine ya ci, ya yi sadaka da su, yakan iya ajiye wani a gida, babu laifi, ya raba uku kenan. Akwai waɗanda za a ci, sa'annan akwai wanda za a iya ɗan ajiyewa, sa'annan akwai wanda za a yi sadaka a ba mabukata. Saboda rana ce wacce ake so kowane musulmi ya kasance cikin farin ciki. Yana daga cikin sababa da ake samun lada na sadaka shine ka shigar da farin ciki a zuciyar ɗan uwanka musulmi. Amma yanzu ƴan uwa musulmi ƙoƙari suke su shigar da baƙin ciki cikin zukatan ƴan uwansu. Lallai sai mun gyara. Wallahi addinin Musulunci aiki ne, addinin Musulunci aiki ne, ba faɗi ne a baki ba, ba cika baki ba ne, a aikace Allah yake so a gani.
Shi yasa Allah ya zargi waɗanda suke faɗi ba sa aikatawa. Allah ce: "Ya ayyuhal ladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun." Allah ce: "Ya ku waɗanda suka yi imani, dan me kuke faɗin abin da ba ku aikatawa?" Allah ce: "Kabura maqatan inda Allah an taqulu ma la taf'alun." Allah ce: "Ata'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab afala ta'qilun." Shi yasa Annabi Shu'aib yake gaya mutanansa: "Wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum an, in uridu illa al-islaha mastata'tu, ma tawfiqi illa billah." Haka annabawa suke, a aikace suke yi. Kai ma da kai da'awar musulunci, dole ka yi a aikace. Ɗan uwa, yanzu zamantakewa ta ƴan uwa, Allah ya yi umarni a shigar da farin ciki mafi tsada cikin ranar Idi, amma wani a sannan zai yi ɗamarar shigar da baƙin ciki cikin zuciyar ɗan uwansa ta hanyar ya cutar da shi. Wallahi ka samu zalla, ka samu matsala. Ba haka ne tsarin addinin musulunci ba. Kamata ya a samu cikin society, cikin unguwa, waɗanda suke da tausayi su ringa bibiya gidaje: ina ne aka bar marayu, ina ne wancan gida babansu ya mutu ya saba musu. Ka san yaro daga lokacin da aka ce gashi an yi yanka a gidansu, farin ciki yake, abokansa yake bi yake gaya masa: "Kai, mun yi yanka." Wani ya ce sa muka yanka, wani ya ce rago muka yanka. Yaro kafin ya yi wayo, wata shekara ta kewayo, ya laliba babu baban. Abin da zai ringa zuwa kansa shine: waccan shekara haka babanmu ya mana yanka. To ɗan uwa, ka sani, shi da Allah ya karɓe shi fa ba faƙinsa Allah yake ba. Kuma kai ma baka da tabbas cewa shekara mai zuwa zaka zamanto tare da yaronka. Ta yiwu yau kaji yaro ya faɗi babansa ya rasu shekarar da ta wuce an yi layya, yanzu yana sa ido a layya na gidajen mutane. Kai ma fa baka da yaƙini cewa shekara mai zuwa ɗanka ne zai yi wannan abu, dan rayuwarka ba a hannunka ai take ba. To ka ji a ranka, idan ɗanka yayi, wani irin damuwa za ka shiga? Wannan shine addinin musulunci. Haka manzon Allah ya faɗi cikin hadisi: imanin ɗayan ku baya cika har sai ya so wa ɗan uwansa abin da ke so wa kansa. Kisa a aikace ake yi. Ina ma akwai wannan tsarin. Marayu da aka bari, yawanci matsalolin society mu muke janyo wa kanmu. Yaro iyayensa sun mutu, yana maraya, baya zuwa makaranta, yawo yake. Wa'yansu kuma iyayen ba su da ƙarfi, yaro baya zuwa makaranta saboda babu yanda za a yi a ɗau nauyinsa. Sai a zuba ido, kowa ya ce ai ba ɗana ba ne. Irin waɗannan yaran ne za su zo su lalata ma yaranka. Kai kana ganin ai ba a gidanka suke ba, ai ɗanka yana fitowa kuma da irin waɗannan yaran ke haɗuwa. Irin waɗannan yaran ne idan ba a tsaya an kula, an ba su tarbiyya, an taimake su ba, irin su ne za su ringa haura muku gidaje. Baka ba da ₦1000 ba, an shiga an ma satan miliyan 1. Kaga rashin wayo ne. Amma wayo shine ka yi taimako, ka taimaka musu, za ka samu lada. Haka Allah ya ce: "Ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ismi wal udwan." Haka manzon Allah ya faɗi cikin hadisi, yace: "Wallahu fi auni al-abdi ma dama al-abdu fi auni akhi." Allah na cikin taimakon bawa mutukar bawan na cikin taimakon ɗan uwansa. Lalle ɗan uwa, sai mun tashi, sai mun tashi mun yi aiki a aikace. Wannan shine addinin musulunci, kuma shine muka tabbatar wa kanmu mu ɗin musulmai ne. Tsarin addinin musulunci muke bi, ba tsarin kanmu ba. Kamar yadda na faɗi, ba shi halatta a sanya wani gaba ko a sanya wata tsoka ko a sanya fata ko kai da ƙafa a ce kai mahauci ladanka kenan. Ba a haka, sai dai ka zaro daga cikin aljihunka ka biya shi. Wannan shine tsarin addinin musulunci. Sa'an nan babu laifi shi wannan wanda ya layyar ya riƙi wani abu daga cikin abubuwan da ya yanka wanda ake amfani da su na yau da gobe. Ya halatta in ya ga dama ya ce buzu zan yi da wannan fatar, ya halatta, nasa ne. Ya halatta kuma ya ɗauka ya ba wani, amma siyarwa ne ba a so mai shi ya yi. Shi yasa ƴan uwa mu kula. Sa'an nan yanda muka faɗi cewa Ana da buƙatar ranar Idi mai shi ya ci kwalliya, ya wanke kayansa in sababbi ne, wannan shi ya fi. Haka mata, hatta waɗanda suke al'ada, ana kwaɗaitarwa da su je wannan filin idin, ko da ba za su yi sallah ba, sa halarci alkhairi, sa samu ladan addu'o'i, su ma suna da ladan bautata wa Allah. Haka ake so a tafi da yara, ana tafiya ana kabbara. Yanzu wani sai ya ɗauka kawai ƙauyanci ne, an ganni na to ina kabbara. Kai, Allah ya ji kan sahabban manzon Allah. Rana alfahari suke da ita, nuna wa duniya imaninsu suke a fili. Amma yanzu zaka ga wani a ma'aikata yake ɓoyewa yake, wai kada a gane shi ai musulmi ne. Amma sahabbai da wannan musuluncin suke alfahari. Sai kaga mutum ya tara dukiya, buloniya ne, amma ana magana sai ya ce shi da musulunci ke alfahari, ai da shi kaskantacce ne, addini ne ya ɗaukaka shi, saboda ya fifita inda Allah ya fifita, shine lahira. Haka Allah ya faɗi: bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Dukkanin abin da muka yi daidai, Allah ka ba mu lada. Wanda muka yi kuskure daga gare mu, ka yafe mana, ka ba mu ikon gyarawa. Ƴan uwa masu albarka, akwai waɗansu ƴan uwanmu da suka musulunta waɗanda suke nan tudu. Farko in ce Allah ya saka wa al'ummar nan kewayen duka da alkhairi. In dai ka ji a unguwa an ce mutum ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba sun musulunta, to kyawun ɗabi'a da kuma aiki da musuluncin na ƴan uwan zamansu, wallahi shi ya kai su zuwa ga su sha'awar addinin. Shi yasa ƴan uwa, mun sami ƴan uwa daga nan tudu, su huɗu sun musulunta. Haka kuma ana ɗawainiyar ya za a yi a koyar da su. Shine malam ya ce to idan aka zo khutuba, da Allah a gaya wa ƴan uwa su taimake su na hanyar shigan musu da farin ciki a cikin wannan rana ta sallah. Kai, ina ma ina da kuɗi, wallahi da rago zan sai musu, wallahi wallahi. Wani zubin sai ka ciji yatsa, amma mun gode wa Allah haka. Sai ka ga aljanna tana yawo, amma jama'a kamar ba su da ido, ba su ganta ba. Shi yasa ka ga an ce ka taimaka ma ka taimaka, dacewar Allah ne. Kuma kar ka ce a ai ni ɗan kaɗan ne da ni. Wallahi ɗan kaɗan ɗin in ka imani ka bayar, wallahi kafi wanda ya ba da tirela ta daloli, amma ba dan Allah ba. Ka ji tsoron Allah. Da haka ƴan uwa, waɗannan ƴan uwa namu da suke zaune da mu suka karɓi addinin musulunci, lokacin farin ciki yayi, lokacin da za su san suna da ƴan uwa a musulunci yayi, lokacin da za su yi alfahari su ji daɗi a ransu yayi. Da haka dan Allah ƴan agaji su kewaya, hatta na cikin masallacin nan. Dan Allah mu yi ƙoƙari, ba zan iyakance ba, amma ni dai gashi na fara ba da nawa, na fara ba da ₦10,000. Wallahi almajiri ne ni, in kuma da ina da fiye da haka, wallahi sai na bayar, saboda na san zan ɗauka a gaban Allah ranar da dukiya ba za ta yi min amfani ba, ranar da duk abin da na tara ba shi zai amfani ba. In ina da 'ya'ya, idan ina da gidaje da kadarori da komai, ba su za su yi amfani ba, sai aikin nan da na yi. Da haka ‘yan uwa a kewaya don Allah kafin na sauka, kafin na sauka, don Allah yi ƙoƙari ɗan uwa ka sa ko ba yawa, kai dai kawai ka tsarkake niyya. Da Allah a tashi ‘yan uwa a taimaka, don Allah a taimaka. Dukkanin wanda ya taimaki wani, wallahi Allah shi ma zai taimake shi. Kuma ma musamman ma yanda kuka sami kyakkyawan shaida mazauna nan kewayen, wallahi duk inda kaga wa'yansu sun shiga musulunci, ba ɗaya ba ba biyu ba, wallahi akwai tasiri na waɗanda suke wajen, dan sun yi kwaɗayin musuluncin ne ta hanyar su. To haka ake so musulmi ka zamanto wakilin addinin ka duk inda kake. Kada kai wani abu wanda zai zamanto sila na aibata addinin ka, kakkai, saboda idan abin ya tsaya a karan kanka ma da sauƙi, to zai wuce kanka, dan za a sauke ka kai kanka, ka zubar da mutuncinka.
Za a soki ƴan uwanka musulmai, ka zubar da mutuncinsu. Sa'annan za a soki addinin Musulunci wanda ba shi ya koya ma ba, amma ka janyo masa. Shi yasa ka zamanto wakilin musulmi a duk inda Allah subhanahu wataala ya kaddara za ka zauna, a duk inda kake. Shi yasa da Allah a kewaya kafin na sauka, dan Allah ai sauri a kewaya. Ga wa'ansu can ina ganin suna da niyyar bayarwa, a je can bakin ƙofa dan Allah a sa wa'annan ƴan uwa namu su san cewa muna kishin su, mu nuna musu soyayya wacce Allah subhanahu wata'ala ya sa a cikin zukatan muminai. Haka mumini da mumini yake, kamar yadda manzon Allah ya bayani, kamar gini ne wanda shashinsa ke ƙarfafa shashi. Haka kuma ya faɗi cikin wannan hadisin, kwatankwacin muminai cikin sansu da suke yi wa junansu, da tausayi da suke wa junansu, da soyayya da suke wa junansu, ya ce kamar misalin jiki ne guda ɗaya, sai wata gaba ta kama ciwo, musamman in mutum yana ciwon ɗan yatsa, zaka ji gaba ɗaya gumi ya keto masa, zazzaɓi, ya kasa bacci. To haka ake so ka ji in ɗan uwanka yana cikin matsala, ka ji kai ne kake cikin matsalar. Ƙila abin da zaka bayar a yau zaka yi amfani da su, amma in ka bayar sai Allah ya ajiye ma shi har ranar alkiyama. Akwai mala'iku da Allah ya ware, kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun, sun san abin da duk kuke aikatawa. Da haka ka sa kuma zaka ɗauka a gaban Allah. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah subhanahu wataala ya karɓa mana. Allah kuma ya sa mu ga wannan rana ta sallah. Allah subhanahu wataala cikin waɗanda yake ‘yantawa cikin waɗannan kwanaki, Allah ka sa mu daga ciki. Wahalhaloli da muke ciki na rayuwa, na tsada abun masarufi, na rashin tsaro, Allah ka kula da mu, Allah ka kawo mana ɗauki, Allah ka cire mu daga cikin wannan yanayi. Ma'aikatanmu da suke kai kawo gurin kare rayukan al'umma, su ma Allah ka tsare su, Allah ka taimake su, Allah ka agaza musu. Shugabanninmu Allah ka ba su abokan shawara na kirki, Allah ka sa su tuna da tsayuwarsu a gaban Allah, Allah ka sa su kyautata mana, su sauke haƙƙinsu a kanmu. Allahumma hadina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma a'tait, wa qina wasrif anna sharra ma qadait, fa innaka taqdi bil haqqi wa la yuqda alayk, innahu la yadhillu man walait wa la yu'izzu man adait, tabarakta rabbana wa ta'alait, لك الحمد على ما قضيت ولك الشكر على ما أعطيت. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.